الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, mun dawo cikin karatunmu na mu koyi addininmu, wanda alhamdulillahi mun yi magana akan batun sallah tun daga farkon sallah har zuwa ƙarshe, har kuma zuwa wato yadda ake jam'in sallah. Alhamdulillahi, a wannan lokaci kuma insha Allahu za mu yi magana akan batun sallar matafiyi, domin a musulunci Allah subhanahu ta'ala ya sanya mana sallah a bisa gwargwadon larurorinmu da muka samu kanmu a ciki. Akwai sallar mazaunin gida, wato salatul muqim. Idan mutane suna zaune gida, ba wata fitina, ba wata tafiya, to sallar su kamar yadda muka sani, sallar asubahi raka'a biyu, azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Wata kowace rana muna sallah mai raka'a 17. Wannan ita ce sallar mazaunin gida a ta yau da gobe a kowace rana. Ranar Juma'a kuma, kamar da aka sani, a madadin sallar azahar ana yin sallar Juma'a. Sallah ta biyu ita ce sallar matafiyi. Idan mutane suna halin tafiya, sallar su tana canjawa. Sannan kuma akwai sallah ta mara lafiya. Idan mutum yana rashin lafiya, nan ma sallar shi tana canjawa. Shari'a ta ba shi dama na sauƙaƙa mishi al'amura da yadda zai yi sallah cikin rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai sallah kuma ta lokacin tsoro, wanda idan mutane sun samu kansu a cikin yanayi na tsoro a wajen yaƙi, abin da shafi tsoro dai, nan ma Allah subhanahu wata'ala ya dubi al'amarinmu, wato ya rangonta mana yadda za mu yi wannan sallah. Waɗannan su ne salloli da ake su nau'i-nau'i, wato guda huɗu, a waɗanda suka tabbata a cikin shari'a, wanda ake mana su. Allah Maɗaukaki sa mana cikin sauƙi. Yau za mu magana kan sallar matafiyi ne. Sallar matafiyi ana ce mata ƙasaru. Wato ƙasaru shine ma'anan sallah mai raka'a huɗu ta koma raka'a biyu. Allah ya rangunta mana raka'a biyu daga cikin huɗu. To kun ga wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Duk sallar da ta kai raka'a huɗu, sallar azahar da sallar la'asar da sallar isha'i, to sai a yi su raka'a biyu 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 biyu. In dai mutum yana halin tafiya, haka Allah sun ta rangunta masa ya dinka yin su raka'a biyu biyu maimakon raka'a huɗu. Amma sallar asubahi da zaman gida da halin tafiya duk ɗaya ne. Haka sallar magariba da zaman gida da halin tafiya duk ɗaya ne. Wannan sallah ta matafiya ana so duk sanda mutum ya fita yana halin tafiya ya san cewa sallar shi ta canja. Wannan sallah ta matafiya, waɗansu malamai suna ganin farilla ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin sallah ya cika sallah a halin tafiya ba. Sai ake ganin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sallar matafiyi raka huɗu, raka biyu zai dinga yin ta, domin duk tafiye-tafiyen da manzo Allah sama ya yi haka yi. Waɗansu malamai suna ganin cewa wato ba tilas ba ne, ba farilla ba ne, sunna ce mu'akkada, rangume ne aka bayar a yi, ba wai an tilasta ba ne. In ka samu dama ka yi raka a biyu, an ka samu dama ka yi raka a huɗu. Su Imamu na Malik da su Imamu Ahmad dukkan suna kan waɗannan fatawoyi. Imamu Shafi'i yana cewa wannan sallah wato ruksa ce, Rangwame ne wanda Allah Maɗaukaki ya mana. Idan kana son rangwame, to sai ka ɗauki raka'a biyu. Idan baka son rangwame, sai ka ɗauki raka'a huɗu. Saboda hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Muslim ya fito da shi, yana cewa sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum. Rage sallah a halin tafiya daga huɗu ta koma biyu sadaka ce Allah ya yi muku. Sai manzo Allah ya ce faqbalu sadaqatahu, ku karɓi sadakar Allah. Ɗan uwa, wane ne ba sun sadakar Allah? A ce Allah baka sadaka, ba zai kana ce a'a kai a bashi. To kaga zance mafi rinjaye shine in dai mutum na halin tafiya, to ya ɗauki karɓi rangwamen Allah din subhanahu wata'ala, yayi taraka a biyu maimakon raka a huɗu. Abu na biyu shine daga ina ake fara sallar kasaru, daga ina ake karewa? Ana fara kasaru ne da zarar mutum ya bar garinsu. Malamai suka ce ya wuce gonakin garinsu, to nan ne ya tabbata cewa shi matafi ne. Amma duk wanda zaka furta cewa kai matafi ne, amma kana cikin gida, kana cikin gari, to ta yi wani abu sa kuma ka fasa. Amma idan an ga ka riga ka fita, ka kama hanya, ka wuce gonakin garinku gaba ɗaya, to wannan sunanka matafi. Daga nan da inda sallah ta same ka, to sallar ƙasar za ka yi. Yaushe kuma sallar ƙasar take karewa? Malamai suka ce daga lokacin da ka dawo, daga sanda ka dawo gida, to za ka mai da sallar ka ta koma raka a huɗu. Daga sanda ka dawo farkon gonakin garinku, to ka dawo gida kenan. Daga lokacin sallar ka ta mazaunin gida ce, ba ta ƙasaru ba. To da wannan insha Allahu za mu tsaya akan wannan. Idan Allah kai mu lokaci na gaba, za mu ɗora akan abin da ya shafi sallar ƙasaru. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu fahimtar addinin mu, ya ba mu kuma yin abin da ya kamata. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai tambayoyi guda uku a ƙarƙashin wannan darasin da aka gabatar na kan tafiyar ƙasar.
Na'am.
Mutum ne ya taho daga Katsina. To bai samu ya yi sallah ba har sai da ya shigo cikin, yana cikin tafiya kan Zuba. Zai iya yin ƙasaru ya iya isa gida ko sai dai ya haƙura sai ya isa gida?
Zai shigo garin Abuja kenan?
Eh, ya zo Zuba.
Ya zo Zuba.
Eh.
To ya danganta ga yadda ake kiran Zuba.
Na.
Zuba Abuja ce ko wani gari ne daban?
Allahu.
Abinda zai la'akari da shi kenan.
Na.
In dai Abuja ce sallah ta kama shi, to ya dawo gida kenan.
Allahu akbar.
Yawwa, amma inda ake kiran gurin ba Abuja ba ce, to kaga daga nan zai wannan ƙasar ta kasaru zai yi.
Na. Ta masha Allah. Sai mai tambaya ta biyu na cewa wace sallah ce take kama mutum za ta yi zai yi ta babu alwala? Kamar kwanaki a lakcar Juma'a ka yi bayanin kan cewa akwai sallar da mutum zai iya yi ba da alwala ba. To kamar wace sallah ce wannan?
To alhamdulillahi, idan na fahimci tambayar, duk waɗannan sallolin guda biyar gaba ɗaya ma suna iya kama mutum ya yi su babu alwala.
Na.
Domin ita a sallah abin da ake dubawa shine in za a ce komai an rasa shi, abu ɗaya ne ba son a rasa, shine yin sallah akan lokaci.
Na. Allahu
Ba maganan alwala ba ma, tsarki ma.
Allahu akbar.
Mutum jikinsa da fitsari da kashi zai iya yin sallah, muddin abin da ake damuwa da shi ne kada lokaci ya fita.
Na. Na.
A mutum bai da sutura, ya yi sallah haka.
Na.
Mutum ba iya tsinci miƙewa tsaye, ya yi sallah.
Na. Na.
Mutum ba iya motsawa, ya yi sallah.
Na.
Ko mutum kwance yake a gadon asibiti magashiyan, muddin akwai hankali a jikinsa shi yana fahimtar me yake yi, to zai yi sallah a yanayin yadda zai iya kawai.
Na. Na. Na.
Babban abin da aka damu da shi kawai shine ya yi ta dai akan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta.
Na. Allahu.
Wannan abu ƙwaya ɗaya shine aka tsare kawai.
In baya ga sallah kan lokaci, to duk abin da ya samu kuma shikenan, duk abin da ya samu kuma shikenan.
To kamar wanda yake cikin sel, duk shi ma yana cikin wannan tarayya kenan.
Yana cikin me?
Wanda aka rufe a cikin sel.
Duk ɗaya ne.
Allahu akbar.
Ai lokacin nan shi kaɗai ne bai da madadi.
Na magana.
Shi ne kaɗai ba a jefarwa.
A kan lokacin da ne kai ya fita kenan.
Yawwa, da najasa a jikinsa, a'a an a kulle yake, a tsaye yake, a cikin sel, a zaune yake, duk sai sallah akan lokaci. Yawwa, idan ta kama yi sallah ne ima'i a cikin zuciya, ya dai tabbatar ya akan lokaci.
Allahu akbar.
Kiyaye lokaci shi fi komai muhimmanci a sallah gaba ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalam.